Ka miƙa shiriya don a baka ɓata. Duk inda aka ce Allah ya ce, sai ka natsu. Aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, da ku ake, sai ka natsu. Me umarnin da za a baka? Duk inda aka ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, nan ne naka, ka natsu, domin wannan shiryan ita za ta taimake ka a lahira. Lahira ba nesa ba ce, ba a so musulmi ya riƙa ganin ta nesa. Shi yasa aka ce idza amsayta fala tantaziru sabah, in kai yammaci kar ka tsammaci gari sai waye. Wa idza asbahata kuma fala tantazirul masa, in ka wayi gari kar ka tsammaci ko jiran yammaci. Dan haka ana son mumini ya zamo kullun cikin shiri. Ta yiwu yau ɗin nan Asabar, ranan da Allah ya zaɓi in shiga kabari na kenan. Haka ya kamata ka riƙa tunani. Na ga yininta, na ga subahinta, na ga azahar ɗinta, na ga la'asar ɗinta, amma ta yiwu ba zan gama garbanta ba. Da mutane da yawa da suka tafi ba sun san ranar tafiyarsu ba. Wane ne ma ya san ranar tafiyan shi? In dai ba wanda zai ɗaura ma kanshi ba ma ba mai je ya kashe kanshi ba. Shi ne ya san ranar tafiyan shi, har ya maku bidiyo ma ya gaya muku kaza kaza zai fa kashe kanshi. Kuma wai da sunan neman yardan Allah, ka kashe kanka da sunan yardan Allah? Ina hankali yake tafiya? Ina shari'a take? Ta za ka kashe kanka da kanka bayan Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. To in dai ba wannan ba, wane ne zai gaya maku ga ranar tafiyar shi? Ba wanda ya sani. Don haka dukkan kwatsam take zuwa mana, la ta'tikum illa baghta. Don haka waye zai yaudar kanshi ya san ranar tafiyan shi? Sai ya tsufa, ya ji bai san duniyan, sai ya ciwo, sai ya kai shi asibiti, sai ya ji zai mutu, sai ya mutu. Wannan ya zama yaudaran kai. Mutuwa tana iya riskan mutum a kowane lokaci. Wasu al-Imam al-Bukhari aka ce tafiya yake akan dabban shi ya fado. Yana tafiya akan dabban shi ya fado, lokaci yayi, shikenan tafiyan kenan. Da su da yawa wasu daga cikin masu tarihi na Abul Hasan Ashari aka ce shi ma haka kwatsam, ba wani dalili, ba wani abu, kawai aka tashi ba a gan shi ba, ya tafi. Ba sai mun ba da misalin malamai ba, a cikin al'umma, a cikin unguwanni, mutane da yawa suna mutuwa. Wasu za a ce ya yi sallama da shi lafiya lau, ya shiga gida kawai shikenan bai ƙara fitowa ba. Da wani ma da na sani mun yi magana da shi ba daɗewa ba, aka ce suna kallo ne na ƙwallo, aka tafi half time, hutun rabin lokaci, aka ce a je a shirya masu sallah su yi a kikkitsa a ci abinci kafin a dawo. Dawo wanda ba a yi da shi ba kenan. Kaga dai kana da ƙarfin kallon ƙwallo da taya murna ga wanda suka ci yadda kake so, da baƙin ciki ga wanda suka faɗi, kenan lafiyan kalau. Amma daga zuwa hutun rabin lokaci ya kalli rabin ƙwallon, amma babu rabon kallon ragowar rabi yadda ƙwallo ta kaya. Bai san a ranar zai tafi ba, da ya sani ba zai ɓata lokacin shi kallon ƙwallo ba. To haka ya kamata mumini ya siffantu da haka, kar ya ga irin wancan siffa, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Su suna ganin sa'a duniya za ta tashi ko ƙarshe ko mutuwa nesa ƙwarai, mu kuma ba Allah ya ce muna ganin shi kusa ne, kusa ne. Ko ka shekara 150, da shine mafi yawan shekarun da na taɓa jin an ce wani yayi. Ko ka shekara 150, haka nan dai auren da ka tafin ka dai tafi, da wanda ya rasu shekara 150 baya, ran da aka haife ka shi ya tafi, da kai yau kun zamo daidai, yau kun zamo daidai duka a duniyan barzakh kuke. Babu wani cewa wanda ya riga mutuwa daban, wanda ya mutu daga baya daban, ba mutuwa ba ne, duk mutuwa mutuwa ce. Kakanninmu da suka mutu a yau, in mun mutu mun zamo dukkaninmu matattu.
Mun zamo daidai, duk gashi muna kwanciyar kabari a sa'a ɗaya. Don haka nesa da ake ganin mutuwan kuskure ne ga zuciyar mumini. Shi yake sa sabo ya yawaita, ganin akwai lokaci da za a ci. Shi yake sa a sa kai cikin fada da shari'a ko sunna, ganin cewa akwai lokaci. Amma inda kana ganin mutuwa za ka yi yanzu nan, za ka ga kafi tunani, kafi natsuwa, kafi sallama ma Allah akan duk hukunci. Don haka tunanin mutuwa sunna ne. Kada a riƙa yawaita nesa. Annabi sassan ya ce yakthiru min dhikri hadimal lazza, ku yawaita wurin tuna mai karya muku jin daɗi. Menene mai karya jin daɗin nan? Ya ce almautu, mutuwa. Mutuwa, mu yawaita tuna mutuwa. Ba fatan sharri ba ne, ba fatan tsiya ba ne, a'a, taimakon kai ne, taimakon kai ne. Yawan tuna mutuwa taimakon kai ne. Za ka taimaki kanka. Kana tunanin mutuwa yanzu yanzu da wata yarinya da za ta ɗauke maka hankali ga alfasha, amma in kana tunanin rayuwa fa, shikenan sai mutum ya biye. Kana tunanin mutuwa yanzu yanzu, akwai wata dukiyar haram da za a ɗauke maka hankali da ita, ka san ko ka ci to tana cikin jikinka, za ka shiga kabari da ragowar bai gama narkiya ba, ba za ka a yaudare ka da dukiyar haram ba. Kana tunanin mutuwa yanzu, wane ne zai zo ya ja hankalinka akan ka zo a yi faɗa da sunna da kai, a kyamaci sunna? Sai ka ce a'a, Allah ya ce, annabi ya ce, kuma ni in zamo cikin, in ba zan iya ba in ja baki na in shiga. To wannan babban siffan munafikan, sai ana siffanta mana su da irin wannan siffa tasu. Wannan kuma tur da wannan, wa hadhihi sifatuhum, wannan ita ce siffan su. Fa bi'satis sifa, fa bi'satis safaqa, wato tur da irin wannan wauta nasu wanda sun ɗauki shari'a sun miƙa an ba su ɓata. An ɗauki shari'a an miƙa an ba da ɓata. Kuma a yau ana yi da yawa. Ga abin da Annabi sallama ya koyar da kai, ka ji siffofin, ka ji komai, to amma sai a ce ka ga yanzu wayewan duniya ya zo da waɗannan abubuwan na daban, su ya kamata mu ɗauka. Shikenan sai ka aje shari'a, sai ka ɗauki wannan ɓatan. Kowane babi ka kalla, Annabi Musa sallama yana so mu yi aure mu hayyafa, amma a yau an zamar da wannan gidadanci da wauta da rashin wayau da jawo makai talauci da musiba. Mace ɗaya za ka aura da 'ya'ya huɗu in sun yi yawa. Wannan shine saƙon da ake isar maka. Sai ka aji shirya manzana sallama, sai ka ce a bari ka ɗauki wannan domin ya fi nuna wayewa. Amma kuma ba hana ka yin 'yan mata a gefe ba, amma auren ne aka hana ka. Sannan a zuwa ce kar ka aurar da 'ya, dole sai ta kai shekara 18. Annabi Musa sallama ya faɗi haka, shi bai aura ƙasa da 18 ɗin ba, bai aurar ƙasa da 18 ɗin ba. Shin da wanda ya fi annabin mu cikan hankali ne? To sai a baka, a ƙwace na annabin, sai a baka na wasu da ma ba mu san su ba. Ka ɗauki shiriya kai ka miƙa, sai kuma ka karɓi ɓata. Kai da kake riƙe da mai tsada, ka nuna ma duniya wannan shine mai tsada, shine na yi, shine abin yi, kuma ku karɓe shi, nan alheri yake. A'a, sai ka ajiye, sai ka karɓi nasu. Yanzu maganar da ake ta kace na ce kan lokacin sallah na subahi, alfijir ya fito ko bai fito ba, dukkan hadisan Annabi sallama da littafan malaman fiqh sun gama bayani. Ku ɗauko littafan ku buɗe ku karanta ku ji ya siffan alfijir yake. Sai ka tsaya ka duba bangon gabas sama, ka duba ka ga yaya yake. Tsaya nan ka kalli inda ƙarshen gari yake da sama, za ka ga wani haske wanda ya yaɗu. Domin ma'anar alfijiri rana ce ta fito, ma'anar alfijiri rana.
Ma'anan alfijiri hasken rana ce ta leƙo daga baya ta ɗan haska muku bango, shine ma'anan alfijiri. Wannan shine abin da shari'a ta ce, gashi an gani, to a lokacin nan sai a kame daga sahur, a wannan lokaci sai a yi sallah. Balle nan wurin da muke magana a fili ne, gashi nan fili ana ganin sararin sama, alhamdulillah, saboda sabon guri ne. To amma sai wani ya zo ya ce a'a, shi alfijir ba a ganin shi da ido, amma masu ilimin taurari sun yi waɗansu lissafe-lissafe sun gano cewa alfijirin nan zai fito ƙarfe kaza ne. Masu ilimin taurari sun yi wani lissafi sun gano alfijiri zai fito ƙarfe kaza ne, sun ma gaya maka na shekara gaba ɗaya da ilimin me? Ilimin taurari. To sai muka ga gashi an ce ƙarfe 5 saura minti nawa zai fito, ƙarfe 5 misali saura minti 9 zai fito, ko saura minti 8. Gashi muna tsaye muna kallon sama, ba mu ga alamun hasken alfijiri ba ko kaɗan ko ɗigo. Sai aka ce ya ba za ku iya ganin shi ba. To Allah zai bautar da mu ibada ne da aljanu kaɗai ke iya yi, mu kuma muna mutane ba za mu iya ba, kuma ya ce lokacin sallan mu kenan, fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum mene. Allah ya ce ku ci ku sha har sai farin alfijir, wato farin zare ya bayyana daga baki. Annabi sassan ya fassara a hadisi ce ana nufin alfijiri. Idan mutum biyu suka tsaya, wannan ya ce ina gani ya ɗan fito kamar da ɗan haske, wannan ya ce babu wani haske. Me fuqaha'u suka ce za a yi? Za a kame, ba za a yi aiki ba da maganan wanda ya ce ya fito har sai su biyun sun ce gashi ya fito. Ka duba tafsiran malamai ƙarƙashin wannan ayan ka gani. Hatta ya tabayyana, Allah ya ce har sai ya bayyana. Haka Allah ya ce hatta lil ghaya. Malamai suka ce in aka ce hatta har sai, to ana nufin in ba wannan abun ba babu. Hatta ya tabayyana, har sai ya bayyana. Bin Uthaymin yayi dogon bayani kan wannan gaba, ka duba wannan bayanin da yake. To yadda muka bar dare ƙarfe 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, haka muka gan shi har wannan lokacin da aka ce alfijir ya fito. Dare bai canza ba. Ina ranar ta hasko? A ƙarshen dare aka ce mutane su yi sallah. A ƙarshen dare aka ce su yi sallah. Ina idanuwan da Allah ya yi mana? Ya mana su ne ba ma'ana? Sai dai kallon waya da hotuna da TV. Ba za mu iya kallon alfijiri da su ba? Ya gaya mana yadda za a kalli alfijiri. Malamai ba su ɓoye ba, sun siffanta mana yadda alfijirin nan yake. Haske ne na rana yake hasko bangonku. Kuma kala biyu ne alfijiri. Akwai alfijiri na ƙarya, akwai alfijiri na gaskiya. Alfijiri na ƙarya shine wanda yake yana miƙewa, haske ne sama, gabanka zuwa bayanka, amma ba faɗi. Kuma shi in ya ɗan fito baya daɗewa, duhu zai biyo bayan shi. Sai wannan shi kuma na gaskiyan sai ya fito shi kuma a kwance, daga damanka zuwa hagunka za ka gan shi ya kwanta. Dukkan littafin da za ka ɗauka na malaman shari'a fa, ba na magana a kan yawun malaman taurari, wannan ba fanninmu ba ne kuma bai dame mu ba. Allah bai aza mana ilimin taurari ba, ya aza mana ilimin shari'a ne. Da ilimin shari'a da shi muke bautan Allah idan muka tsaya muka gani. Amma a ce wai sai ka je ka ta hawa dutse, wai shi alfijiri ba a ganin shi sai an hau dutse, ba haka nan salaf suka yi ba. Babu taklifi, babu wahalar da mutum kafin ya ga abin da Allah ya bautar da shi. Kai sallah biyar a rana dole ka yi su, kuma kafin ka ga lokacin yayi sai ka wahala? A'a, Allah bai kallafa marai wahala. Muna tsayawa nan alfijir ya fito, kowa a nan wurin za mu gan shi, za mu ce gashi wannan shine alfijir. In Allah ya so, Na muku alkawari za a yi seminar na musamman wanda zan zo da projector a haska.